أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لأن يجلس أحدكم على جمرة، ɗayan ku ya je samu rubudin wuta ko garwashin wuta ya zauna a kai, fa yahtarika thawbuhu, har tufafinsa ya ƙone, hatta takhlusa ilaihi, har wutar ta kama jikinsa, khair lahu min an yajlisa ala qabr, ya fi masa sauƙi a ce akan kabarin wani je samu ya zauna. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن زهير بن حرب عن جرير عن سهيل عن أبي مرثد الغنوي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها. Kar ku zauna akan kabari, kar kuma ku sa su a matsayin a gaban ku yi sallah, musallan janaza, musalla ta nafila ko ta farilla. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce: قد كره قوم من أهل العلم الجلوس على القبر لظاهر الخبر. Malamai da yawa sun karhanta zama akan kabari saboda bayanin da wannan hadisin ya zo da shi. Wa qad ruya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan qad ittaka ala qabrin. Amma rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani shi ba akan kabarin ya zauna ba ma, jingina yayi da kabarin ko dogara yayi da shi. Fa qala lahu: la tu'zi sahib al-qabr. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kar ka dami, kar ka cutar da wanda yake cikin kabarin mana. Wa rakhasa qaumun fil julus alayhi. Wasu daga cikin mutane, cikin malamai, suna ganin ana iya zama a kansa. Wa hamala an-nahya ala al-qu'ud alayhi lil hadath. Suka ce a wannan hanin ana nufin wanda ya je kusa da shi ko kan inda yake zai kama ruwa ko zai yi bayan gida, alhadath ce zai bawali ne ko zai ga'i. Wa ruya an Ali bin Abi Talib annahu kana yatawassadu al-qubur wa yattaji alayhi. An samu cewa Ali bin Abi Talib yakan yi kaman wato kishingida ko ta da kai da kabari, yayi fulo da kabari ko ya kishingida a jikinsa. Wa qala Nafi'un: kana Ibn Umar yajlisu ala al-qubur. Nafi' ya ce, Maula Ibn Umar ya ce, Abdullah dan Umar shi ma an gan shi yana zama a jikin kabari. Wa qala Uthman bin Hakim: akhadha bi yadi Kharija bin Zaid fa ajlasani ala qabrin. Ce Kharija bin Zaid ya kama hannuna sai ce zauna, sai zauna da ya jikin wani kabari. Wa akhbarani an ammihi Yazid bin Thabit qala: inna ma kariha dhalika liman ahdatha fi. Ce abin da aka ki ba zama ba ne, ana nufin wanda ya je zai biya bukatarsa wato ainihin a wajen kabarin. Wannan shine ma ra'ayin Imam Malik. Dama mun gani cewa ra'ayin Abdullahi dan Umar yana yi, kuma Nafi' abin da ya rawaito kenan. Saboda ka wani lokacin in ka gama haka, ko ba ce maka ma ra'ayin Imam Malik ba ne, sai ka ce to abin da Imam Malik ya tafi akai kenan. Sun yi tawili cewa wannan qu'ud din ana nufin cewa wanda ya je zai biya bukatarsa. Amma Ibn Hazm ya ce attafau ba haka ba ne ba. Magana abu na farko da kaga shi zahirin maganar baya nuna cewa wani lil hadath ne, don ba wannan maganar lil hadath ne, kawai cewa kai kada ayi. Yace sannan kuma ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajlisa ahadukum ala jamratin tuhriqu thawbahu. Yace na wanda zai yi bayan gida kuma zai zauna a cikin tufafinsa. Wanda zai bayan gida ko zai yi fitsari, me yake wa tufafinsa? Janyewa yake. Yace to me ka zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna akan garwashi, ya zauna akan garwashi, garwashin ya kona tufafinsa har ya je ga fatarsa ya kona ta. A wannan ba a magana wanda ya je cire tufafinsa, ai ba magana kona tufafi ko. To da kai ce hadisin a zahirin sai ke ba maganan wani hadath ba ne ko wani wanda zai biya bukatarsa. Wa qila al murad min al julus al julus lil ihdad. Wasu ka ce abin da aka hana shine mutum ya je ya zauna a jikin kabarin Wato ainihin yana ta alhini, yana kukan mutuwar wanda yake cikin kabarin. Wa huwa an yulazimahu fala yarja an, shine je zauna a wajen kabarin, yana ganin cewa saboda kusancinsa da alaƙarsa da wanda yake cikin kabarin ba zai ma iya tafiya ya bar kabarin ba. Sai suka ce wannan ne Annabi sallama a wato ainihin yake ne. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce amma al-julus ala shafir al-qabr ila an yufraga min dafn al-mayyit fala ba'sa. Jiya ba mun gaishe Annabi sallama ma yayi cewa mutum ya zauna a gaɓar kabari, wannan babu laifi zuwa a gama. Wannan yana ba ma saka mutum a cikin kabarin ba, ko kuma ana kici kicin saka shi a cikin kabarin. Wani lokacin ma an za a saka, ai wani ana buƙatar ya zauna ne saboda ya sami ƙarfin yadda zai riƙe mamaci din a saka shi a cikin kabari. Wannan babu laifi. Waɗansu malaman ma sun lissafa wancan da ake magana cewa wani ya zauna kan kabari, wani suka ce da irin wannan zaman ake yi. Amma hanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baro baro ne ya zo cewa la tajlisu ala al-qubur, kar ku zauna akan kabari. Wa ruya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalasa ala qabri rajulin yudfan. A rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gaban kabarin wani mutum da za a binne shi, ko ana binne shi. Fa ja'ala yaqul, sai yake cewa da'ul hajara fi dhalika al-makan, kusa dutse daga nan, kusa abu daga nan. Wa da'ul jabubata, kusa tubali, yani almadara tubali fi dhalika, kusa tubali daga nan, kusa. Kaga wannan ba kabari ba ne da aka binne aka gama aka je aka zauna a kansa. Ana nufin ya zauna a kan gaban kabarin, yana nuna cewa a sa dutse a nan, a sa tubali a nan, a tokara nan, a rufe nan. Wa qala Ibrahim al-qiyam 'inda al-qabr wa huwa yusawwa bid'a, cewa mutum ya zo ya tsaya akan kabari yana a lokacin da ake ko binne mutum din, yana yin wasu abubuwa kaman ya tsaya ko bayan an binne shi ya tsaya a wurin ba tare da ba tsayawar addu'a ba, ba tsaya da mutum zai bayan addu'a, ya tsaya a wajen kamar saboda yana jin cewa wannan yana da kusanci da shi, ba zai iya tafiya ya bar shi ba ko wani abu mai kama da haka. In ya tsaya don yin addu'a ne, ana iya tsayawa tsawon lokaci, don yadda aka kwatanta lokacin da aka ce mutum ya tsaya ya addu'a shine kamar lokacin da za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Ya wannan dogon lokaci ne, wannan shine mafi yawan lokaci. In mutum ya tsaya a ƙasa da haka babu laifi. Babu su'ali fil qabri, babin yin tambaya a cikin kabari. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني علقمة بن مرثد قال سمعت سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ce shi musulmi in ya mutu ana tambayarsa a kabari sai ibada shaida ya ce la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya shaida, ya sani, ya yi imani cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Fadhalika qawluhu, ya ce ai wannan shine ma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Bayan Allah Ubangiji madaukakin sarki yana tabbatar da mu'minai da magana wacce take tabbatacciya fil hayati dunya, a duniya. In za su magana suna faɗan gaskiya, in za su faɗi magana suna faɗan maganan da take ita ce ta daidai. Sannan in za su cika da ima, in za su mutu suna faɗan wannan magana bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Haka nan bayan suka tafi lahira, shine in sun je aka fara tambayar su sai su faɗi abin da yake a shaidawa ne babu abin bautawa da gaskiya sai Allah da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su faɗa matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن بشار عن محمد بن جعفر عن شعبة، وقال نزلت في أعذاب القبر.
Yuqalu lahu man rabbuka. Wannan ayan ta tabbata zo ne a azaban kabari. Ana cewa mutum, wane ne ubangijinka? Fa yaqul rabbi Allah, ce ubangijina shine Allah, wa nabiyyi Muhammadun, annabi na kuma shine annabi Muhammad. Fadhalika qawluhu, ce to wannan shine faɗin Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. قال أخبرنا أبو الفرج المظفر بن إسماعيل التميمي قال أخبرنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي قال أخبرنا أبو أحمد عبد الله بن عدي الحافظ قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أسد بن موسى قال حدثنا عنبسة بن سعيد بن كثير قال حدثني جدي، كان يا باني لا باني، عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الميت، حقيقة ممتشي، يسمع حس النعال، yana jin takun takalma, bugun ƙasar takalma na waɗanda suka kai shi dabari. Idza wallaw anhu an-nasu mudbirina, lokacin da mutane suka gama binne shi suka juya. Thumma yujlasu, sai a zaunar da shi, wa yudau kafanuhu fi unuqi, a sanya masa likafaninsa a wuyansa. Thumma yus'alu, sannan sai a tambaye shi. To har kullum abin da ake faɗa cewa ita rayuwar duniya daban, rayuwar lahira daban. Kada mutum ya yi ƙoƙarin ko shaidan ya sa masa zuciya cewa ya aka ce za a yi kaza, to ta yaya kaza zai yiwu? Kaga yadda aka sa mamaci a cikin kabarinsa, ba ma yadda za a zaunar da shi a irin rayuwar mu ta duniya, a irin abin da muka sani a kwakwalwar mu ko, tunda rami ne da ake sa shi iya shi ishi, wannan ko kyakkyawan motsi ba zai iya yi ba, balantana har ya tashi ya zauna a irin rayuwar duniya, a irin lissafin. To ita kuma rayuwar lahira daban da rayuwar duniya. Abubuwa da dama da ake faɗa a rayuwar lahira, ƙwaƙwalwar mutum da tunaninsa ba zai iya hararo su ba, sai dai imaninsa da Allah. Kuma kamar yadda ake faɗa, abubuwa da dama ko a duniyar da a ce baka gansu ba, da ba za ka yi imani da su ba in an gaya maka. To ballantana kuma da rayuwar lahira. Saboda haka duk abin da nassi ya tabbata ya inganta cewa an ce za a yi haka, to shikenan sai mutum ya yi imani cewa za a yi haka din, domin Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai. Rayuwar lahira kuma tana da bambanci da rayuwar duniya. Abu ɗayan aka faɗa, ya kamata ka ajiye duk wani tunanin cewa ya za a yi wannan abin ya faru. In aka ce maka wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 ce rana ɗaya shekara dubu, to kwana uku shekara nawa? Shekara 150,000. To a nan kaga kwana ɗaya awa 24 ne, ya abin da ka sani kenan. To ya za a yi kwana ɗaya shekara 50,000? Wannan ba rayuwar duniya ba ce, rayuwar lahira ce. Saboda ka sai mutum ya yi imani, an ce za a yi tambayar kabari, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To dai mutum ya yi imani, saboda rayuwar tana da bambanci, yanda rayuwar duniya take da yanda rayuwar lahira take. Wasu malamai sun ce rayuwar mafarki ma tana da bambanci da rayuwar duniyar nan ko balantana rayuwar lahira. Kana yin mafarki ai kaga wasu abubuwa da in a duniya aka gaya maka za su yi, kai ma za ka ce ba za su yi ba, amma ana iya yin su a mafarki. Shi sa ma mutum idan aka faɗa masa wani ba ka ce ko za ka ce a ba, sai ka ce a mafarki. To in dai a duniyar ma rayuwar mafarki daban, rayuwar farke daban, to ya kake gani rayuwar duniya da rayuwar lahira? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zaunar da shi sai a tambaye shi. Kathir jaddu Ambasa, shi Kathir jaddu Ambasa ɗin nan da ya ce haddathani jaddi, huwa Kathir bin Ubayd radi wa Aisha maula Abi Bakr Siddiq, an magana safani. Qala rahimahullah, qawluhu innal mayyita yasma'u hissan ni'al, faɗin sa cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce hakika mamaci yana jin sautin takalman waɗanda suka zo da shi. Fihi dalilun ala jawazil mashi fi ni'ali bi hadratil qubur wa bayna dhahraniha. Wannan yana nuna halaccin cewa mutane suna iya yin tafiya da takalmansu a cikin makabarta.
Yana iya shiga makabarta da takalminsa. Za mu ga abin da ya sa ya kawo wannan magana, saboda akwai wani hali dangane da tafiya da takalmi din. Ruwiya an Bashir bin al-Khassasiyya maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a rawaito daga Bashir bin al-Khassasiyya, Khassasiyya sunan mahaifiyarsa, an ce sunan mahaifinsa Nadir, Bashir bin Nadir. To amma an fi sanin sa da bin Khassasiyya. An faɗi kuma dalilin da yasa Larabawa suke kiran wato ‘'ya'yansu da sunan mahaifiyarsu. Tsananin ƙauna ne da girmama. Miji yana so ya girmama matarsa, ya girmama ta, ya mutunta ta, ya nuna matsayinta a wajensa, sai ya ɗauki wani haƙƙi nasa ya bata. Haƙƙinsa ne a kirawo ɗa da sunansa, to sai ce a wannan ɗan da sunanki za a ringa kiransa, saboda ya zama wani girmamawa da abin za a gani. Duk waɗanda aka kira su da sunayen iyayensu mata, akwai sunayen iyayensu maza. Kamar wannan shi Khassasiyya, sunan babansa Nadir, amma saboda ƙaunar da take tsakanin mahaifinsa da mahaifinsa sai yake kiransa da sunan mahaifiyarsa. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallama ra'a rajulan yamshi bainal quburi. Wani mutum, annabi sallallahu alaihi ya ga wani mutum yana tafiya tsakankanin kaburbura, fina alai, da takalmansa. Fa qala ya sahibu sibtiyatayn, sai annabi sallallahu alaihi ya ce kai mai sibtiyya ɗin nan, ikhla sibtiyatayka, cire wannan takalman naka sibtiyya. Sibtiyya din wani takalmi ne da ake yin sa da fatar sa, fatar shanu ake jemewa sai a yi takalmi da ita. Takalmi ne da a lokacin nan sai masu isa suke sawa, sai waɗanda suka isa su ne suke sa takalmin, kamar yadda ake cewa nan takalmin fatar jimina ko kaga sai masu abin da suke sa shi. Fa dhahaba ba'd an-nas ila karahiyati al-mashi bayna al-qubur bin ni'al 'amatan. Sai suka ce kenan wannan ya nuna makaruhi ne mutum ya shiga makabarta da takalmi. Kuma har yanzu za ka gani musamman ƙasashen Larabawa, wasu suka zo bakin makabarta suna cire takalmansu, ko su ajiye ko su riƙe shi a hannu su tafi ba takalma, saboda su suna kallon wannan halin am ne kawai. Annabi sallallahu alaihi ya ce da wani mai takalmi ya cire takalminsa, ya ajiye, cire takalmansa, sai ya cire takalman nasa. Sai aka ce musu, a ba ku ganin annabi sallallahu alaihi ya ce sittiya ne? Sai suka ce a'a, wannan saboda shi mutumin da yake da sittiya ne. Saboda ka da zai wa mutum magana wata shi ne kaɗai yake da takalmin, shi sa sai ya kira sittiya ne. Ce to ba ku ganin annabi sallallahu alaihi ya ce mamaci yana jin bugun takalman wato waɗanda suka rako shi? Suka ce ai wannan takalma ɗin in suka je bakin makabarta suka saka shi suka fara tafiya, yana daga can ba yana iya jiyo bugun. Saboda haka baya nuna cewa daga gurin da suka yi suke inda kabarinsa yake, daga nan suka fara tattaka takalman har yake jin bugunsu. Inda ma a baya bakin ƙofar makabarta suka aje, yana iya jin wannan. Suka ce musamman bayan da jin mamaci yake a cikin kabari yana da bambanci da jin mamaci a duniya. Saboda haka suka ce wannan kowane ne ma, kowane irin takalmi ne mutum ya ji zai shiga makabarta ya cire shi. Wa qila inna ahlal qubur yu'dhihim sautun ni'al, aka ce ma ai su mamata a makabartansu bugun takalmi ɗin nan ma yana cutar da su, ba su san sa. Wal ammatu ala an la karahiyata bi, amma mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa ba makaruhi ba ne ba. Wal amru bin naz'i, wannan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhla sibtiyatayka, qila inma kana li anna akthar ahli al-jahiliyya kanu yalbasunaha ghayra madbuha. Sai saboda da lokacin jahiliya mutane suna sa wannan takalmin na siftiya din na fatar sa ba tare da an je mai fatar ba. Ita kuma fata ta koda ta bushe shi ko wanda aka yanka ba da sunan Allah ba, kaga wannan fata din najasa ce har sai an je mai ta. Wa tuhuruha dibaguha, tsarkake ta shine jeme ta. Su kuma a lokacin jahiliya ba su jeme ta, saboda haka kenan kamar najasa ce yake tafiya da shi a tsakankanin kaburbura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya cire ta. Kuma waɗanda suke sawa ba waɗanda suke sa shi illa Ahlus si'a minhum, sai waɗanda suke da wadata, mawadata. Ba amara bi naz'iha li najasatiha, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan mai saka su a kafarsa akan ya cire su saboda najasa ne, ba a jeme su ba.
Wa qala Abu Ubaid arahu amarahu bidhalika liqadarin ra'ahu fin alayhi. Yace ni ina ganin ya ce ma ya cire shi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wata kazanta ko wata datti ko wata najasa a jikin takalma, shi yasa sai ya cire shi. Fakariha an yata bihi mal qubura, annabi sama ya kamace ya bi ta jikin kaburbura ko ya shiga cikin kaburbura tare da wannan kazantar da take jikin takalmi. Kama kariha an yuhditha ar-rajulu bainar qubur, kamar yadda aka hana mutum ya je ya biya bukatarsa a tsakankanin kaburbura. Wa qala Abu Sulaiman al-Khattabi yushbihu an yakuna inma kuriha lima fihi min al-khuyala. Yace shi yana ganin annabi sallallahu alaihi ya ce ya cire shi ne saboda shi takalmin yana sa ɗagawa da girman kai da nuna isa da kasaita. Saboda waɗanda suke sa shi kaga ai akwai takalmin da ya mutu ya sa shi ya canja tafiya, ko waɗancan da aka ce masu sa takalmin fatan jimla ɗin, ai tafiyan da ake da shi iri daban ce ko? Saboda an ana so ana tafiya ma gashin yana kaɗawa, to sai ka kaɗa kafarka, in ka aje ta ka kaɗa, in ka aje ka kaɗa, saboda kaga sai ya canja maka me. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. To shi sa shi al-Khattabi yana ganin cewa wannan takalmin saboda takalmi ne da ya shuhura cewa sai masu isa da kasaita ne suke saka shi, shi sa wanda ya saka shi kuma wani lokaci bai ma sani ba, Allah shu'uriyan yana iya sa shi ya canja tafiya, ya sa shi ya yi ɗagawa. Da shi sa sai wannan manzo Allah sallallahu ce masa cire su. Sai shi ce kuma shi isa ma dan kar mutane su ɗauka kowane takalmi ne, sai Annabi sallallahu alaihi ya kira sunan takalmin, bai ce masa kai mai takalma ba. Da ya ce mai takalma ce sai ya ce kowane takalmi ya shiga kenan. Amma ambatan takalman, wannan nau'in takalman nau'i ne na taksis, cewa kai mai sittiya cire wannan takalman naka, kaga sai zama wato abin hukuncin akan sibtiya ne kai. Wadhalika anna ni'al as-sibt, domin ni'al as-sibt min libasi ahli at-tarabbu wa at-tana'um, dan shi wannan takalmin takalmi ne na mutanen da suke masu isa da kasaita. Fa habba sallallahu alaihi wasallam an yakuna dukhuluhu al-maqabir ala ziyyi at-tawadu'. Bisa sai manzo Allah sama yayi nufin ya zama wannan da zai shiga makabarta ya shiga makabartan nan a cikin shiga ta kankan da kai, wa libasu alil khushu, da tufafi wanda yake na masu khushu'i. Wallahu a'lam. Idan abin da yafi rinjaye da a ce mutane suna iya shiga da takalmansu, kuma mutum zai je makabarta to wuri ne kenan na khushu'i, wuri ne na tawadu, wuri ne na kankan da kai, ba wuri ne na nuna isa da kece raini ba. Ce wane ya rasu ya fara tunanin wani irin kaya zai sa, dan wane zai je wajen wane ma zai je, wane zai je, irin alkyabbar da zai sa, irin rawar da zai sa, irin rigar da zai sa, ba wannan gurin ba ne. Wuri ne da ake son mutum ya je yana kankan da kansa ga Allah, yana tawazu, yana tintintini akan waɗanda suke kwance a wannan gurin. Yana da wahala in dai a garin su ne a ce bai san mutanen da suke kwance a wannan gurin ba, waɗanda in wani abu yake takama da shi a wannan lokacin, lokacin su da suke raye ba sun fi shi, amma kuma lokacin su ya zo an zo an binne su, kuma babu wanda za a yi lokaci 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 yana tafiya, shi ma sai ya zo ya kwanta a wannan gurin. To abin da ya kamata mutum yana tunani kenan ba wuri ne na nuna isa ko kasaita a cikin makabarta ba. Ko da mutum mai isa da kasaitan ne ta duniya, to in zai je wurin sai je da wani yanayi wanda ba zai nuna wannan isa da kasaitar tasa ba. Wa qala Abu Amr an-ni'al as-sibtiyya hiya al-madbugha bil qarad, ita ce wato takalmin da ake jeme fatarsa da bagaruwa. Wa qala ba'dhum hiya mahluqatu sha'r, wasu ka ce a ita ba jeme ta ma ake ba, aske gashin fatar ake yi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا أبو الأعلى قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك أنه حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا وضع في قبره، باوا إن أكجي أكساشي أتشين كبرنسا، وتولى عنه أصحابه، Waɗanda suka kai shi suka juyo, innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, yana jin bugun takalmansu. An dawo masa da rasu. Atahu malakani, sai mala'iku biyu su zo masa, fa yuq'idanihi, su zaunar da shi, fa yaqulani, sai su ce masa, ma kunta taqul fi hadha ar-rajul li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Me tunaninka, me ra'ayinka, me imaninka dangane da wannan mutumin da aka aiko muku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Fa amma al-mu'min, amma mu'mini, fa yaqulu ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na imani, na shaida cewa shi bawan Allah ne kuma manzansa. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, unzur ila maq'adika minan nar, da ka ga wajenka a wuta. Qad abdalaka Allah bihi maq'adan min aljanna, amma yanzu Allah ta'ala ya canja maka da wani wurin aljanna. Shine malaman tafsir suka ce a fassaran ayan qad aflaha almu'minun, shine ulaika humul warithuna, su ne masu gada. A ce me za su gada? Alladhina yarithuna alfirdausa. To sai aka ce yaya za su gaji firdausi? Da tawaye don gado, ulaika humul warithuna, su waɗannan su ne masu gado. Me za su gada? Allah ya ce firdaus za su gada. To da tawace ce firdausi? Shine Imam Tabari ya ce kowane mutum Allah yana yi masa gidansa aljanna da gidansa wuta. Shine wahadainahu najdaini, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kowanne an bashi, sai aka yi masa, kowanne aka yi masa masauki a irin wannan aiki. In ya zama shakiran zai kai shi aljanna, in ya zama kafuran zai kai shi wuta. To kowa yana da gida a aljanna kenan. Duk wanda za a halitta za a yi masa gida a aljanna. To wasu sai su zaɓi cewa su tafi wuta. To in sun tafi wuta ɗin nan, ragowar wannan aljannan ba abin da Allah zai rita, sai ƙara wa 'yan aljanna ita. Saboda haka sai su zama ula'ika humul warithuna. Bayan an ba kowa tasa aljanna, kuma ga wasu 'yan waɗanda su kuma wuta suka fi so su je su zauna. Saboda haka sun tafi wuta, to ba za a bar aljannan jannatan haka nan kawai ba, sai a ƙara raba, a ƙara raba duk gaba da 'yan aljanna. To shine ya ce sai su ce masa, da ka ga gidanka can na wuta, amma yanzu tun da kayi wannan, Ubangiji madaukakin sarki ya canja maka, ya tabbatar maka da mazauni a aljanna. Unzur, fa yarahuma jami'an, sai gansu duk guda biyu, ya ga gidan na wuta da aka tanadar masa, ya ga kuma gidansa na aljanna. Qala Qatada, wa dhukira lana annahu yufsahu lahu fi qabrihi, an hakaito cewa kuma za a yalwata masa, a faɗaɗa masa kabarinsa. Thumma raja ila hadithi Anas, wanda yana cikin ba da riwaya, sai yanke tuna da wani abu wanda shi kuma baya cikin wannan bayanin da Anas bin Malik ya ba su. Daga ga yana karin ya hakaito ne daga Anas bin Malik, ce annahu haddathahu, ya ba su labari manzo Allah sun sama ya ce kaza, ya ce kaza. Yana sai ɗan yanke bayanin, ya zo da wani bayani ƙari cewa amma ce Katada ya ce an ambata cewa za a faɗaɗa masa cikin kabarin, to wannan baya cin hadisin Anas. Yace to thumma raja'a ila hadisi Anas, sai kuma hadisin Anas ya ci gaba da bayani. Qala wa amma al munafiq wal kafir, amma munafiki da kafiri, fa yuqalu lahu, za a ce masa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me kake cewa dangane da wannan mutumin? Fa yaqulu la adri, ce ban sani ba. Kuntu aqulu ma yaqulu an-nasu, ni ma dai kawai abin da na ji mutane suna faɗa shi zan faɗa ko shi nake faɗa. Malamai suka ce wannan kowanne yana da haɗari. Ana ko da musulmi ne ya faɗi kawai abin da mutane suke faɗa, bai san me yake faɗa ba, yana da haɗari. Domin wannan ya ce ni ma ina cewa abin da mutane suke faɗa kawai, kaga bai san me ma'ana abin ba, ko bai san me ake nufi da abin ba. Ballantana kuma a ce kawai yana faɗa ne bai yi imani da abin ba, shine munafiki kenan. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, la daraita wa la talaita, to kada Allah ya sa ka sani, kada Allah ya sa ka karanta abin da ya kamata ka karanta don ka san amsar da zaka bayar. Wa yudrabu bi matariqa min hadidin darbatan, sai a su bige shi, su doke shi da wata guduma ta ƙarfe, wani duka wanda fayasihu sayhatan, wanda zai sa shi yayi ihu, ihun da yasma'uha man yalihi ghayra thaqalain, duk wanda suke wajen makabarin Sai sun ji wannan ihun da zai in ban da mutum da aljan, su ne kawai ba su jin wannan ihu. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhati. Kaga kowannen dukan da za a yi, ai kage da guduma din, dukan mala'ika, dukan mala'ika, ai ba za a ga ba magana in a duniya ne, a yin rayuwar duniya ba magana ihu, ina bakin da za a ihu ya wargaje. In mala'ika zai daki mutum da guduma, mala'ika da ake cewa su je su cicciko gari, gari tun daga kasansa su kifar da gari, da yi waye ɗan adam kuma. To amma rayuwa ce ta lahira. Kullama nadidat juluduhum badalnahum juludan ghayra liyadhuqul azab. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد بن حميد عن عبد بن حميد عن يونس بن محمد عن شيبان عن قتادة إلى قوله فيراهما جميعا، ثم يا تهزوا فدن فيراهما جميعا. وقال قال قتادة ذكر لنا أنه يفسو له في قبره 70 ذراعا، ذا يلوتا مسا أتكين قبرنسا هركا 70، ويملأ عليه خضرا إلى يوم يبعثون. Za a yi masa ado da kwarran abubuwa ko kaloli masu kyau a cikin kabarinsa har zuwa ranar, wato ainihin ranar sakamako. Qawluhu wala talaita, da aka ce me yasa baka karanta bai ce la daraita wala, a ce masa la daraita wala kada Allah ya sa ka karanta ne, kada Allah ya sa kuma ce ka sani abin da ake tambaye ka yau zaka ga sakamako. Shi Imam al-Khattabi ya ce, Abu Sulaiman al-Khattabi, hakaza yaqulu al-muhaddithuna, ya ce haka yawancin malaman hadisi suke cewa, wa huwa ghalatun, amma wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa qala al-Qutaybi fihi qawlani, ai magana biyu ne wasu suke fada cewa balagani an Yunus al-Basri annahu qala huwa la atlaita sakinat ta la atlaita yadu alaihi bi an la tutla iblu, yana masa mugun addu'a da ana yin addu'a din da larabci cewa kada ya zama wato raƙuman mutum sun hayayyafa, ai la takunu la yakunu laha auladun yatluha, kada ya zama tana da suna da 'ya'ya da za su bi su. Taqdiruhu aw yuqalu lin-naqati qad atlat fa hiya matliyatun wa talaha waladuha idha tabi'aha. Qala wa qala ghayruhu huwa wala italaita, taqdiruhu iktala'ta. Min qawlika ma alawtu hadha wa lastata'tuhu, كأنه يقول لا دريت ولا تلوت، أي لا قرأت. حول الواء يا أن على موافقة دريت, aka mai da waw din ya dan ya dace da daraita talaita. Wa yurwa an Abi Hurairah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qubira almayyit, idan aka sa mamaci a kabari, atahu malikani, sai mala'iku, malakani, mala'iku guda biyu su zo masa, aswadani azraqani, wasu baƙaƙe masu idanuwa manya-manya, zarqa, abin da mace da ake yana cikin sifa a ce zarqa, imra'atun zarqa, to haka idanuwan su yake mai ban tsoro. Yuqalu li ahadihima, ɗayan su ana ce masa mun al-munkaru, walil akhar ɗayan kuma ana ce masa annakir. Fa yaqulani, sai su ce ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me kake cewa dangane da wannan mutum? Kaga ruwaya da yawa da suka zo ba man rabbuka wai za mata al'abdu ko? To ina hikima, suka ce ina hikima cewa wato ba a cewa man rabbuka. Ce ai duk wanda ya ce shine Annabi Muhammad abduhu wa rasuluhu yayi imani da Allah ke. Ɗaya kenan. Suka ce na biyu kuma a nan gura ana maganar imani da Allah ne ma? Ana magana? Ba maganar imani da Allah yi. Abin nan, kalla law ta'lamun ilmal la tarawunna, lokacin nan mutum ya ga abu ilmal yaqin. Yanzu an ce masa Allahu rabbuka, man rabbuka? An ce mutum, an ce masa man rabbuka ba wa zai ce ai ya ga rabbuka ko? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi imani da shi bayani ne zai saka kai imani. Ko da ya mutu ai bai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je ya rasu ko?
Amma dai daga ma zuwan mutuwa ya gane cewa a ashe Allah ɗin da ake bala haka ya yi imani da wannan. Na uku suka ce ai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam imani da Allah ne. Shi sa la aqsa akasi ba haka ba ne. Imani da Allah ba imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Domin mutane da yawa sun yi imani da Allah ba su yi imani da manzan Allah ba, kamar kafiran Qurayshawa da yawansu ba su yi imani da Allah ba. Inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa, sun yi imani da Allah, amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne shine ba su yi suka ki yadda da shi? To ana iya samun mutum ya yi imani da Allah bai imani da manzan Allah ba, amma wanda da ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya yi imani da Allah. Saboda in ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'anar imani shine yadda da karɓa da aiki da sakankancewa da bayanin da manzan Allah din ya zo da shi. Da in ka ce ka yi imani da manzan Allah ko ba ruwanka da maganarsa, ko baka yadda da abin da ya faɗa ba, ba ka aiki da abin da ya bayyana, to ina imani a cikin wannan? Ba imani a cikin wannan. In ka ce soyayyensa kake yi, akwai kafiran da ba su yi imani da shi ba ma sun fi ka sansa. Don da akwai a ce Annabi sallallahu alaihi zai dawo da waɗanda suka yi rayuwa da su, wasu za su zo, abin da za su iya masa na kariya, wallahi da yawa da suke da'awan sa Annabi sallallahu alaihi ba za su iya masa. Mutane nawa suke da'awan sa Annabi sallallahu alaihi suna iya su ba da ransu a kansa, suna iya su ba da kariya ko da dukiyarsu ne. Ya zo an ce ga wani abu da a ce ga wani yanzu abu da ake so na ba da kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi, suna iya su ɗau dukiyarsu su bayar. To Abu Talib waye yanzu a cikin zai iya ba da kariya da nuna ƙauna da Abu Talib yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Kuma bai imani da shi ba a matsayin sa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa ce imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin sa da imani da abin da ya zo da shi da aikata wato umarninsa da nisantar haninsa. Shi sa in an ce wa mutum me kake faɗa dangane da wannan mutumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayi bayani daidai, to shikenan an rage ma aiki, ba sai an ce masa ma rabbuka ba. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو العباس عبد الله بن محمد بن هارون الطيسفوني قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن أحمد الترابي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن محمد بن عمر بن هشام بن يوسف بن بسطام قال أخبرنا أبو الحسن أحمد بن سيار بن أيوب القرشي قال حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء أبو إسحاق قال حدثنا هشام بن يوسف عن عبد الله بن بحير عن هاني مولى عثمان قال كان عثمان إذا وقف على القبر، عثمان بن عفان يزا أكن قبري بكى حتى تبلى لحيته، sai kuka saboda wannan tuntuntuni a ga hawaye yana ta zuba a fuskarsa har sai ya sharara kan gemunsa. Faqila lahu, sai a wani lokaci aka ce masa, ah, tadhkuru aljannata wan nar fala tabki, muna ganin ka kana ma ambata kai ta bayanin daɗin da yake cikin aljanna da azabar da take cikin wuta, ko ba ma ganin ka kana kuka a irin wannan lokacin. Wa tabki min hada, amma kabari kuma sai muga kana kuka. Fa qala inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ayan nabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce innal qabra awwal manazil al-akhirah, shi kabari shine farkon masauki na tafiya lahira. Fa inna ja minhu fama ba'dahu aisaru, in dai mutum ya sami sauƙi a kabarinsa to shikenan abin da zai zo daga baya ma sauƙi ne. Duk wannan lokaci shine farkon wato lahira. Mutum yana mutuwa shi alkiyamarsa ta tashi, tun daga lokacin yana iya fahimtar ina ya dosa, daga yadda mala'iku suka zo masa da sallamar da suka yi masa, da yadda suka tarairaye shi wajen karɓar ransa, da yadda ya ga an yi da ran ma. Annabi sallallahu alaihi ya ce innal basara idza kharaja ruh tabi'ahu al basar, in rai ya fita idanuwa suna bin sa. In mutum mumini ne ana yin sama da ransa, in kuma ba mumini ba ne ana kasa da ransa. To duk waɗannan alamu ne da mutum zai gane cewa alhamdulillah ya cika da imani kuma ya sami karbuwa a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Haka nan an kai shi kabari, abubuwan da zai gani a cikin kabari din da abubuwa ne masu faranta masa. Saboda haka abubuwan da za su biyo baya duk da cewa abubuwa ne masu firgici da ban tsoro, amma su za shi za su zame masa da sauƙi. Wa in lam yanju minhu, idan kwa bai iya tsira daga wannan ba, fa ma ba'da wa ashad, to abin da ba zai biyo baya ya fi tsanani.
Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce, ma ra'aytu manzaran qattu illa wal qabru afza'u minhu. To wallahi ban taba ganin abin da wato yake da tada hankali ba irin kabari, musamman lokacin da za a sa mutum wanda, musamman wanda ka sani za a kama shi, za a sa shi a cikin kabari. Wannan lokacin da komai tashi hankali, kana ganin mutum ka san shi, tare kuke, shi ke nan fa ba za ka sake ganin sa ba, ba za ka sake jin sa ba, ba wata kuma yanzu shi kuma yanzu sai abin da ya aikata, sai abin da ya tanada. Wa bi isnadi an Uthman qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dafni rajul waqafa alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, aka gama binne mutum sai ya tsaya. Wa qala istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita, ko neman wa dan uwanku gafara, ku roƙan masa ya samu tabbaci wajen amsa an tambayar da za a yi masa. Fa innahu al'ana yus'alu, dan yanzu za a tambaye shi. Hadha hadithun gharibun la yu'rafu illa min hadithi Hisham bin Yusuf qala radiyallahu anhu as-sawab Abdullah bin Bahir, wa kadhalika rawahu Abu Isa at-Tirmidhi wa Abu Dawud. Wa qala Amr ibn al-As fi siyaqi al-maut, fi siyaqati al-maut wa huwa yabki, fa idha ana mittu, ya ce yana kuka a lokacin da ya ji alaman mutuwa ta doso masa, sai ce fa'iza ana mitu, idan na rasu, fala yashabni na'iha, kada wani mai kuka ko wata makokiya ta zo inda nake, wala narun, kada kuma abin janaza ta da wuta irin wanda aka faɗa jiya. Fa'iza dafantumuni, idan kuka binne ni, fasannu alayya turaba sannan, ku zuba ƙasa, ku tila ƙasa tilawa. Thumma aqimu hawla qabri qadra ma yunharu juzuran, kuma ku tsaya akan kabari na ku nemi addu'a gwargwadon yanda za a soke raƙumi, wa yuqsamu lahmu, a rabar da namansa, hatta astanisa bikum, har ya zama na nutsu da ku ko na samu ɗebe warkewa da ku. Wa anzur ma za uraji'u bihi rusula rabbi, daga har lokacin da na amsa tambayar manzannin ko jakadun Ubangiji na. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu aw sahin hadara al-maut qala, shi ma ya ba da wasiya lokacin da mutuwa ta gurguso masa, sai ce idan talaqtum bi janazati fa asri'u bi al-mashya, idan kuka ɗauko janazata to ku yi sauri, da saurin da zai zama a wato ainihin shi da kansa mamacin ya zama ana girgiza shi, mana dai kar a yi tafiya ta lagagi, a yi tafiya ta sauri yadda kowa zai iya yi. Wala tutbi'uni bi majmarin, kar ku bi ni da wuta. Wala taj'alunna ala Lahadi shay'an, kar ku sanya cikin kabari na komai, kar ku shimfida ciki, kar ku sa komai. Yahulu baini wa baina turab, wanda zai raba tsakanin jikina da ƙasa. وروي عن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يتبع الميت بصوت ولا نار, kar abi mamaci da wani sautin wani abu ko wuta. Shi sa aka ce abin da ya fi kamata ya fi dacewa shine waɗanda suka ɗauko mamaci kar su ringa yin wani salati ko wani zikiri a bayyane, ya zama na sun nutsu suna yin tuntuntuni kuma suna yi masa addu'a tsakaninsu su da ubangijinsu ba tare da daga murya kamar yadda ake samu wasu suna yi ba. Saboda wannan hadisin na cewa kar a bi mutum da sauti ko kuma da wuta. Sannan kuma abin da aka fi buƙata a lokacin nan shine nutsuwa da tintintini akan halin da mutum yake ciki ko ya sami kansa a ciki, ko shi mamaci din mutuwar da yayi, da kuma abin da yake fuskantar waɗanda ba su mutu ba. Don wanda ya mutu shi yanzu ya ga mutuwa, abin tausayi ne, mutum ya mutu ana tausayinsa, amma wanda bai mutu ba shi ma a lokacin abin tausayi ne, saboda shi wannan abin da ya samu wannan kai ma yana tafe da kai ko yana nan zai zo da ya haɗu da mutum. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani, Allah kuma ya gafarta wa magabatanmu. Hali da muke ciki a wannan ƙasa Allah ya magance mana, Allah ya tausaya mana, ya sauƙaƙa mana al'amura. Allahumma hadina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayta, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.